Menene ya sa gagarumin alaƙar da ta daɗe tana ƙulluwa tsakani da juna, ana maraba da juna, kuma take ƙoƙarin wargajewa a halin yanzu tsakanin ƙasar Isra'ila da Saudiya? Maganar ta taso ne ba don ƙiyayya ba, ko don wani kusanci, ko don wani kuskuren wani al'amari, lissafi ne na ɓangaren siyasa da tsaro. Yayin da aka daɗe ake ganin ƙasar Iran a matsayin barazana ga tsaron ƙasashen Larabawa da dama, musamman Saudiya, sannan suna kallon Iran a matsayin gagarumar barazana ta hanyar goyon bayan ƙungiyoyi masu kayan farmaki ɓangaren Yaman, suna goyon bayan Houthi, da ɓangaren Lebanon da suke goyon bayan Hezbollahi, da sauran wasu ɓangarori na Iraki da Syria da kuma ɓangaren zirin Gaza. Yayin da ƙasar mamaya kuma take kallon Iran a matsayin babbar barazana ga tsaron ƙasarta. Wannan ya haifar da ƙiyayya mai tasiri ƙwarai da gaske, yayin da al'amura suka yi kama da muradan juna tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar Saudiya, yayin da duka guda biyun suke da hadafi guda ɗaya da suke kallon Iran a matsayin maƙiya. Yayin da ƙasar Saudiya take kallon Iran a matsayin ƙasa mai taimakawa wasu ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, yayin da ita kuma ƙasar Isra'ila take kallon Iran a matsayin wata ƙasa take ƙoƙarin rushe aniyarta da tanadinta na Gabas ta Tsakiya. Don haka suka fara tunanin cewa maƙiyarsu guda ɗaya ce, ita ce Iran. Yayin da suka yi haɗin gwiwa da haɗin kai na wucin gadi domin haɗuwa da farmaka da murƙushe Iran ɗin a baya. Amurka ta matsa lamba ta ɓangaren haɗin gwiwa na ɓangaren ƙasar mamaya da ƙarfafa tasiri na tsaron Amurka a Gabas ta Tsakiya. Hakan zai rage tasiri ta ɓangaren China, Rasha da ma North Korea da ita kanta Iran ɗin. Kuma hakan zai sa yankin ya kasance ƙarƙashin ikon tsari guda tsakanin Amurka da ƙasar mamaya da ma Saudiyan gaba ɗaya. Duk da cewa ba wai duka muradansu ba ne ɗaya, a'a, muradansu ya haɗu ne a ɓangaren Iran. Ta ɓangaren hada-hada ta ɓangaren kasuwanci, bayanan leƙen asiri da ɓangarori da dama na ƙasashen Larabawa. Wannan matsaya ta sa riba suke samu su su ukun ta ɓangaren tattalin arziki na zamani, wato musamman shirye-shirye da suke yi na ƙoƙarin tunkaran Vision 2030. To menene ya sa al'amarin ya rikiɗe a yanzu? Wannan haɗaka dai da ƙasar mamaya da ƙasar Amurka da ita kanta ƙasar Saudiyan baya amfanan 'yan ƙasashen nasu, illa ga manya-manya ko shugabannin ƙasar da suke amfana da waɗannan al'amura na haɗin gwiwa da suke a tsakaninsu domin farmakar Iran. Hakan kuma bai kawo cikakken tsaro a wannan yanki ba, illa sai tayar da rikice-rikice ta ɓangarorinsu sakamakon al'amura da suka faru na yankin Falasɗinawa da kuma ra'ayoyin jama'an Saudiya da ɓangarori na Larabawa da suka tsaurara akan lallai duk wanda zai yi hulɗa da ƙasar mamaya, to hakan zai kawo gagarumin baƙin jini da kuma gagarumin koma baya a wannan yanki. Don haka ƙasar Saudiya ta zaɓi canza tsari yayin da suka shiga takaddama da ƙasar mamaya, wanda al'amarin ya ba wa duniya mamaki. Saudiya ba za ta iya tsallake ra'ayin jama'a da martabar addininta ba, yayin da rikici yake ƙara ƙamari tsakanin haɗaɗɗiyar daular Larabawa a Yaman da Saudiyan da kuma Sudan da ɓangaren Somaliya da ƙasar mamaya. Hakan ya sa ƙasar mamaya take da kusanci sosai da haɗaɗɗiyar daular Larabawa, musamman ta fuskan tsaro, domin ya kasance ta taimaka ma haɗaɗɗiyar daular Larabawa don daƙushe haske da kuma yunƙuri na Saudiyan yayin da take ƙoƙarin zama jara gama ja iko a ɓangaren Gabas ta Tsakiya, yayin da ita kanta yanzu ƙasar mamaya ta fara ganin Saudiya a matsayin barazana. Duk da wani ɓangare na ƙarfafa juna da suka yi na yarjejeniyar Abraham Accord, yayin da yanzu Saudiyan take ƙoƙarin katse wannan gagarumin al'amari na alƙawari da suka ɗauka wa junansu domin ƙarfafa juna. Ƙasar mamaya dai ba Falasɗinu kaɗai ba ne barazana a gare ta, har ma da tasirin Saudiya a wannan yanki. Saudiya tana neman 'yancin kanta ta ɓangaren ƙasarta mai cin gashin kanta ba tare da dogaro da wata ƙasa ba, ta ɓangaren fasaha, tsaro da ɓangaren tattalin arziki. Amma tuni dai ƙasar mamayan ta riga da ta yi kane-kane a ƙasar Saudiyan, yayin da cire ta ba ƙaramin gagarumin al'amari ba ne, duk da sun samu bambanci na ra'ayoyi. Saudiya tana neman 'yancin kanta, zama mai cin gashin kanta, shi yasa take kusantar ƙasar China da ƙasar Rasha domin dogaro da kanta. Kuma wannan gagarumin al'amari ne wanda Tarayyar Turai da ƙasar mamaya Amurka duka ba za su yarda da wannan al'amari ba, yayin da suke ganin kamar Saudiyan za ta munafurce su kamar yadda ƙasar mamaya da Amurka suke gani. Yin hulɗa da waɗannan ƙasashe, to hakan zai zama kamar cin dunduniya ne da Saudiyan take ƙoƙarin yi musu, domin Saudiyan tana ƙoƙari ta rage dogaro da Amurka, kuma hakan zai zama gagarumin al'amari wanda ƙalubale ne kai tsaye ga Amurka da Tarayyar Turai da ma ƙasar mamaya. Wannan ya sa ta fi taka tsantsan wajen shiga wata hulɗa da zai zama na cewa mutunci ko kimarta ya zuba a halin da ake ciki yanzu, duk da dai a baya ta yi biyayya ga umarnin ƙasar mamaya da umarnin Amurka, amma a halin yanzu tana so ta wanke kanta da dawo da alaƙa da wasu ƙasashe da ta daɗe tana ganin su a matsayin maƙiya. A halin yanzu dai daidaita hulɗa tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar Saudiya ba abu ba ne wanda zai yiwu sakamakon an ci karo da muradin juna.
Saudiya tana ƙoƙarin kaucewa duk wani tsari da zai sa ta zama mai bin umarnin wasu ƙasashen ƙetare, yayin da ƙasar mamaya kuma take kallon duk wani ƙarfafa Saudiya da za ta yi da wani ƙarfafa ikonta za ta yi a ɓangaren Yaman da kuma tekun Bahar Maliya a matsayin gagarumin barazana ga tsaron ita kanta ƙasar mamayan ta hanyoyin kasuwanci. Shi yasa take nuna adawa da damuwa da ƙasar Saudiya tare da neman Amurka ta sa baki a tsakani. A taƙaice dai, wannan dangantaka da ƙasar mamaya da ƙasar Saudiya amfanar dama shugabannin kaɗai take ba tare da amfanar 'yan ƙasa ba, kuma matsalar Falastinu ta warware komai yayin da 'yan ƙasa suke kallon duka shugabanninsu a matsayin wasu marasa amfani, wanda juyin juya hali ya so ya faru a ɓangarori da dama na ƙasashen Larabawa sanadiyyar umarnin ƙasar mamaya da shugabanninsu suke. 'Yan uwa, ya kuke ganin wannan dangantaka da alaƙa da ta ƙara yin tsami tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar Saudiya sakamakon Saudiyan da take ƙoƙarin kafa ikonta ɓangaren Sudan da ma ɓangaren Somaliland da wasu ɓangarori, wanda ita kanta ƙasar mamayan take kallon hakan kamar Saudiya tana so ta ci karo da ita ma abin ta sa a gaba? Ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da ƙasar mamaya ta sha alwashi, ta lashe takobi akan sai ta mamaye wannan yankuna da Saudiya kuma take nema ta kafa ikonta kai? Ya wannan al'amari kuke gani zai kaya? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.